الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Yau muna ranar Talata, 20 daidai ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya dace da yini na 11 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya amshi ibadunmu. Allah muna roƙonka abin da muke karantawa Allah ka fahimtar da mu. Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Allah ka ɗaukaka mu da abin da muke karantawa duniya da lahira. Ya Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
من الشجر الأخضر.
من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم.
Na'am. Ubangiji subhanahu wataala ya ce shi Allah wanda shi ne yake rayar da wanda ya mutu, shi ne kuma to allazi ja'ala lakum, wanda ya sanya dan ku fi jumlatin nas, wato a cikin dan jumlar mutane, min ash-shajar al-akhdar, ya sanya daga ainihin itaciya wanda take koriya ɗanya shabar, almari wal ifar, wato nau'i ne itatuwan da ake ashana da su, aw kullu shajar, ko kuma kowane itace, illa ina banda inabi, naran, ya sanya wuta tare, ya sanya wuta a cikin ta. Fa iza antum minhu tuqidun, sai gashi kuna kunnawa daga gare shi. Ai takdahuna, kuna kunnawa. Wa hadha dalun ala qudrati ala al-bas. Wannan dalili ne da ke nuni akan tashin kiyama, wato akan cewa lalle Allah zai tashi mutane bayan mutuwa. Fa innahu jama'a fihi bainal ma'i wan nar, domin shi ya hada tsakanin ruwa da wuta wal khashab da itace. Falal ma'a yadfa'un nar, yadfa'un nar, shi ruwan bai kashe wutan ba, walan naru tahriqul khashab, sannan kuma wutan bata kona itacen ba. Abin da yake so na maka shine itacen da ake ashana da shi, ai itaciya ne asalin ta danya, an gane da kyau, ɗanyen ice ne, amma kuma idan ka zo ka ɗauki wani ɓangaren ɓangaren ka buga sai wuta ta tashi, tare da cewa duka ɗanye ne. A jikinta akwai ruwa na icen, an gane da kyau, sannan kuma ga wuta a jikin icen. Shi ita wutan bata ƙona icen ba, wutan bata ƙona icen ba, a ruwan bai ƙona icen ba, sannan kuma shi ruwan bai kashe wutan ba. Haka take rayuwa. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka itatuwa ne. Sannan ko a nan ƙasar, duk da wannan itatuwa sun ce suna an fi samun su a yanki na Sahara, wato yankin da yake da yawan duwatsu. Amma ko a nan ƙasan auduga idan aka murza ta bata ba da wuta?
Na auduga. Idan suka rasa wuta da suna ita suka murza ta tana ba da wuta. Kuma tashi a girki da ita.
Yana da tullen da ke fafe wa ya kawo da ciki. Sai a dinga murzawa.
Sai a murza. Sai wutar tashi.
Sannan kuma sai wuta ta gudu.
Kuma idan ka kalla tun da baka san wa'incan itatuwan ba, ai ka san auduga. To auduga da me ake shuka ta? Na ce sai ruwan sama ya zuba ake shuka ta. Kuma ruwan sama ne yake girmar da ita.
Dole.
To amma kuma a jikinta kuma akwai wuta. Akwai sinadarin da za a yi haɗa wuta da shi.
Ƙwarai.
Shi sinadarin wutan, an gane da kyau, bai ƙona icen ba. Balle ko huran.
Ƙwarai.
Sannan kuma shi kuma ruwan bai kashe wutar da ke ciki ba. Duka wannan Allah ya nuna maka ƙarfin iko cewa lallai yana da iko akan tada matacce. Na duk wanda ya mutu Allah na ikon tada shi. Summa khatama sura bima yakunu jawaban an shubuhat. Sannan sai Allah madaukakin sarki ya cika sura, ya kammala sura da abin da zai zama amsa ga shubuhohinsu. Wa yuthbitu uluhiyya, sannan kuma ya tabbatar da kaɗaitakan Allah wajen bauta, war risala, kuma ya tabbatar da manzantakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wal ba'th, sannan kuma ya tabbatar da maganar tashin kiyama. Fa qala, sai Allah ya ce, awalaysa allazi khalaqa samawati wal ard, yanzu wanda ya halicci sammai da ƙasai bai zama ma izamiha tare da girman su, bi qadirin ala an yakhluqa mithlahum, yanzu ba mai iko ba ne ya sake halitta irin su?
Yana da shi.
Wanda ya halicci sammai da ƙasai yanzu bai da ikon da zai sake yin wasu kamar su?
Yana da shi. Ya faka.
To, okay, amma kai ne kawai a matsayin ka na mutum in ya halicce ka ka mutu ba zai tada kai ba?
Kai.
Na'am.
Na.
Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allah shine wanda yake kago halitta, yake fara ta tun a karan farko, kuma in ta mutu shine ya fi mai da ita tashi ta, kuma tayarwan ma shine fi sauƙi a gurin Allah sama da kirkira. Kun san kirkira? Kun san wahalar kirkira kuwa? Babu abu ka kirkiro da kuma kawai abun ya lalace ne zaka tada shi.
Aikin babba ne.
Ai al'unas su ne mutane fi sigar, wato wajen kankanta. Bala, yana da iko, ai huwa qadirun ala zalika. Shi Allah mai iko ne akan halittar waɗansu samman da ƙasan, wato bayan wa'ancan. Ajaba nafsahu, wannan Allah ya ba mu kanshi amsa. Wa huwa al-khallaqu, shi Allah shine mai yawan halitta, al-kasirul khalq, mai yawan halitta, al-alimu, masani, bi kulli shay'in, ga dukkan komai. Yace
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Shi innama amruhu, al'amarin Allah kadai, sha'anuhu, sha'aninsa kadai, idza arada shay'an, idan dai yayi nufin ya halicci wani abu, ay khalaqa shay'in, yayi nufin ya halitta wani abu, an ya kula lahu, zai je masa kunni, zamo, fa yakunu, kawai sai abin ya zamo. Haka tsarin Allah yake. Duk abin da Allah yake so yayi, in ya ce ba abin zamo, yanzu ba muna cikin masallacin nan ba, idan Ubangiji ya ce ku mutu, wallahi ba mai fita.
Ajalin zai sauka yanzu.
Wallahi tallahi yanzu nan duka kowa zai mutu. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah ya sa mu cika da imani. Ai fa huwa yakunu, wato zai ta kasancewa. Wa fi qira'atin bin nasbi atafan ala yakun, wato fa yakuna kenan. Fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay. Tsarki ya tabbata ga wanda mallakan komai na hannun shi. Tsarki ya tabbata ga wanda mallakan komai na hannun shi. Shine wa?
Allah.
Ai mulku wato mulku wato mallakansa. Zidatul wawi wata an ƙara wawun da tawun a lafazin mulk sai zama malakut. Lil mubalaga, wato ainihin dan kaiwa matuƙa. Ai al qudra ala shay, shine wato iko akan kowane abu. Wa ilaihi turja'un, sannan zuwa gare shi ake mai da ku, taraddaduna, turadduna, ake mai da ku fil akhirati, al akhirah, ba'da al ba'th, bayan tashin kiyama. Rawat Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito an Anas, daga Anas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah ya ce, li kulli shay'in qalbun, kowane abu yana da zuciya, kowane abu yana da zuciya. Wa qalbul Qur'an Yasin, zuciyan Alqur'ani kuma ita ce suratu Yasin. Qala Gazali, Gazali ya ce li anna al imana, domin shi imani, sihhatuhu, ingancin imani, al-i'tiraf bil hashar, shine mutum ya ikirari, ya tabbatar da ainihin tashi bayan mutuwa. Wan nashar, Da dai ainihin wato tashi, wato ko kace da annashru da alhashar ma'anar shi ne, sai dai idan sun haɗu sai ka bambanta. Ta alhashar tashin kiyama, annashar kuma zai zama watsu takardu ko watsu mutane a bayan ƙasa.
نعم.
Wa hadha ma'ana, wannan ma'anar muqarrarun fiha, wato ta tabbata a cikin akwai wato abin tabbatarwa ne a cikin ta bi ablaghi wajhin, wato ta ko ta fuska mafi gamsarwa. Ya ari yana nufin fatashabaha alqalbu, fatashabahat alqalbu, ita zuciya ta yi kama alladhi bihi yasihul badan, wanda da ita ne jiki yake gyaruwa. Zuciya ta yi kama da abin da ke gyara me gangan jiki. Haka annabi ya ce mi wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. To ku saurara, lalle a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ya ce ku saurara, ita ce zuciya. To shi alqur'ani zuciyar shi shine ne Yasin. Laisa fiha, ba abin da ke cikin zuciya illa taqrirul usul salasa, sai dai tabbatar da abubuwa wato asali guda uku. Alwahadaniya, na farko mutum ya tabbatar da kadaituwan Allah, war risala, da tabbatuwan manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wal hashar, da kuma tabbatar da ainihin tashin kiyama. Wa huwa al-qadaru alladhi yata'allaqu bil qalb, shine ainihin gurgurdan abin da yake da alaka da zuciya, ko ba haka ba? Wal jinan, kuma shine abin da yake da alaka da ainihin wato shiga aljanna. Wa amma alladhi bil lisan, amma abin da yake da alaka da harshe, wa bil arkan, da abin da yake da alaka da gabubuwa, wa hiya ghayru hadhihi sura, to shi za a ambaci shi a wani wuri ba wannan sura ba. Wa ma kana fiha a'malul qalbi, abin da ya kasance aiki ne na zuciya, la ghaira, ba wannan ta ba, samma ha kalban, to ana kiran shi da suna wato ainihin zuciya, saboda ita suran gaba ɗaya ta ƙunshi abin da yake da alaka da zuciya ne, ma'ana abin da yake da alaka da aqida. Wali haza amara bi qira'atiha inda al-muhtadir, saboda haka aka yi umarni da karanta ta ga wanda aka ga alamomin mutuwa sun bayyana mishi. Li'annahu fi zalika alwaqt, domin shi a wancan lokaci yakunu lisanu da'iful quwwa, harshe yana kasancewa wato mai tsananin rauni, wal a'aba'u sakita, gabubuwa kuma sun riga sun saki. Lakin al qalba, sai dai ita zuciya kad aqbala ala Allah, ta fuskanci Allah, wa raja'a amma siwahu, ta janye daga dukkan abin da ba Allah ba, ta bar shi. Fa yaqra'u indahu, ana karanta masa, ana karantawa a gurinsa wannan sura, ma yazdadu bihi quwwatan fi qalbihi, abin da ake sa ran ya kara masa ƙarfi a cikin zuciyarsa, wa yashtaddu ya kara masa ƙarfi, wa yashtaddu yaqinahu, ya kara masa ƙarfin yaqini bil usuli salasa, da asali guda uku. Wannan asalin guda uku su ne da muka yi magana kuma a baya, su kara masa ƙarfi akan kadaituwan Allah da tabbatuwan manzancin manzon Allah da kuma tabbatuwan tashin kiyama. Qala al-imam Nasfi, wato ce Imamun Nasfi ne ya yi wannan bayani, sai dai cewa
قال الإمام، قال الإمام.
qalahu al-imam Nasfi. To duk da wannan magana ta cewa ana karanta ma wanda aka gana mutuwa sun abin nan suratu Yasin, hadisin akwai kace nace a wurin shi a wurin malamai. Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Sannan waɗannan ayoyi idan mun kalle su da kyau, za mu ga duka saƙonin da suke nunawa shine ana so ka fahimci cewa lallai Annabi Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, kuma Allah ya aiko shi zuwa ga duniya baki ɗaya. Ina fata an gane da kyau. Sannan ƙarshen ayoyin suna nuna cewa dole ka yadda a zuciyarka cewa Allah yana da iko da Allah madaukakin sarki yana da iko da zai tada matattu, kamar da yayi alƙawarin cewa zai tayar, to dole ka yadda cewa yana da iko da zai iya kuma zai yi. Ina fata an gane, la mahalata, ko kana so ko baka so haka Allah zai. Bayan mutuwanka zai tada kai, kuma zai tada kai domin karɓan sakamakon aiki. In ka aikata khairi alkhairi, in ka aikata sharri kuma Allah ya kyauta.
Amin.
Umar,
A duk da wannan irin abubuwa na Musa tashin kiyama da waɗansu cikin nau'o'in kafirai suke yi,
wannan su za ku kunna ko? Su ɗin za ku kunna. Cire soket ɗin.
akwai
Wani ce wani ya ƙare ko ba ne?
wani asar da nake gani za mu karanta shi insha Allah ta'ala,
Cire shi kawai. Eh, cire shi.
wanda zai ƙara fito da wannan ma'anar a fili. Hadith ya tabbata daga Imam Ahmad da Hanbali yake cewa haddathana Affan, haddathana Abu Awana an Abdul Malik bin Umair an Ar-Rabi'i qala qala Uqbah bin Amr al-Khuzaifa qala Uqbah bin Amr li Huzaifa radiyallahu anhuma ألا تحدثنا ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Da ɓallon gabar za ka taɓa.
Baka ba mu labarin abin da ka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba?
Faqala, ya ce sami'tuhu yaqul, tabbas na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna rajulan hadarahu al-maut, lalle wani mutum mutuwa ta halarto masa. Walamma ya isa min al-hayat, lokacin da ya ɗeba tsammani da rayuwa, ya tabbatar da cewa mutuwa ta riga ta zo, ausa ahlahu, sai ya tara iyalansa gaba ɗaya, sai ya musu wasiya. Ga wasiyan da ya musu, ga wasiyan da ya musu. Yace idza ana mitu, idan na mutu, kuna ganewa? Wasiya kenan fa da zai ma iyalan shi. Idan na mutu, fajma'u li hataban, ku tara itace dan ni, yana ku tara min itace kasiran mai yawa, jazalan mai yawa mai kwarara, ku tara itace dam, summa auqidu fihi naran, sai ku kunna ma itacen wuta. Idan wutar nan ta kama, sai ku sani a ciki, sai ku sa gawata a cikin wannan wuta. Hatta iza akal lahami, har sai wutar nan ta cinye namata, wa khallasat ila azmi, ta wuce zuwa ga kasusuwa na, famtahashat, ta ainihin ƙone ni gaba ɗaya, fa kuzuha, sai ku ainihin ɗauke ta, ita abin da ya saura na kasusuwa, fa daquha, sai ku nike ta, ku dandake ta ta zama gari, fa zaruha fil yammi, sai ku ɗauki tokan ku je ku watsa ta a cikin teku. An gane? Fa fa'alu, sai suka aikata haka bayan mutuwan uban, suka tara itace kamar yadda ya ba su wasiya. Da suka tara itace suka ƙona, bayan itacen ya ba wato yana cikin ci, suka ɗauki gawan suka saka wuta ta cinye naman da fatan da tsoka komai.
Dole.
Saboda haka kasusuwan da ya rage kuma suka dandaka suka niƙe shi, suka je suka watsa shi a cikin teku. Fa jama'ahu Allah ta'ala ilaihi, sai Allah ya tara shi. Sun maƙala lahu, sai Allah ya ce masa lima fa'alta zalik, kai ko me yasa kai wannan? Me yasa kai ma ayyanka wannan wasiya, kai wannan mummunan aiki? Qala, sai ce min khashyatika, Allah na yi haka ne saboda tsaban tsoronka, na san ban kyauta ba.
In aka haɗa ku faɗa.
Tsoron haɗuwa da kai ne sani haka wannan. Allah, tsoron haɗuwa da kai sa ne haka. Fa ghafara Allahu azza wa jalla lahu, sai Allah shi to an gafarta maka.
Allahu Akbar.
Na fata mun gane da kyau. Kun ga wannan na nuna hadisin Bukhari da Muslim ne. Hadisin Bukhari da Muslim ne. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka kun ga wannan na nuna cewa ashe Ubangiji subhanahu wataala yana da iko da zai tada matacce, ko da wannan gawan an ƙone ta an watsa tokanta a ina? A cikin ruwan ne. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka ba wani wanda mai hankali da zai musun cewa Allah Maɗaukakin sarki ba zai iya tayar da shi bayan mutuwarsa ba, in dai hankalinsa lafiya lau yake, ba yana da taɓin hankali ba. Allah ka tsare mu. Wa qala Uqbatu bin Amr wa ana sami'tuhu yaqul, na ji shi yana cewa a yaqulu zalika, yana faɗa haka, wa kana nabashin. Wa qad akhrajahu fi sahihaini min hadisi Abdul Malik bin Umair bi alfazin kasira. Hadisin ya zo da lafuza masu yawa, annahu amara bani, ya umarci 'ya'yansa an yuharriquhu, su kona shi, summa yastahiquhu, summa yazaru nisfahu fil barri wa nisfahu fil bahri. Sannan ya ce su ainihin dandake raguwan kashinsa, sannan kuma su raba tokan biyu, wata su shekar da ita tafi iska, wata kuma tokan su kai ta cikin wato ainihin teku. Fi yawmin ra'ihin, a wani yini wanda yake mai iska, ai kasiril hawa, mai yawan iska. Fa fa'alu zalika, suka aikata haka. Fa amara Allahu al-barra bahara, sai Allah ya umarci teku, fa jama'a ma fihi, ta tara tokan da aka zuba a cikin ta. Wa amara al-barra, ya umarci bar, wato ainihin tudu, fa jama'a ma fihi, shi ma tudu ya tara abin da ke cikin sa na toka. Sun maƙala lahu, sai ce masa kul, zama mutum.
Allah akbar.
An gane da kyau? Fa iza huwa rajulun qa'imun, sai gashi kawai ya miƙe.
Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira.
Sai gashi ya miƙe kiriki. An gane? Fa qala lahu, sai Allah ya ce masa ma hamalaka ala ma sanata, kai ko me yasa ka kai wannan aika aika? Me yasa ka? Qala, sai ce makafatuka wa anta alam. Allah dan tsoron ka ne yasa ne haka, kuma ka sani. Tsaban tsoron ka ne, na san abin da na yi. Ina jin tsoron haɗuwa da kai ne Allah, kuma kai ne mafi sani. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce to na gafarta ma. Duka wannan kun na nuna Allah, ikon Allah akan me? Akan tada matattu. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka ai kaga wanda ya samar da kai a lokacin ba kai, yanzu kuma ya ce zai sake samar da kai bayan mutuwanka, ka ce a'a. Ai kaga alama ne na cewa kai baka da hankali. An gane da kyau?
Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a cikin wata sura, wata aya da ke cikin suratul Ahqaf: aw laysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta? Yace bala innahu ala kulli shay'in qadir. Ba ga Allah ya ce ba? Allah madaukakin sarki ya ce awalam yarau, ba ku ganin anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard, lalle Allah wanda shine ya halicci sammai da kasai, wa lam ya'ya bi khalqihinna, kuma bai gaji ba, bai gaza ba da halittarsa da yayi, bi qadirin ala an yuhyiyal mauta, yanzu ba shi da iko da zai rayar da matattu. Yanzu wanda ya wannan bai da iko da zai rayar da matattu. Allah da kansa ya ce bala, yana da iko, saboda innahu ala kulli shay'in qadir, saboda shi Allah madaukakin sarki mai iko ne akan dukkan komai. Saboda shi al'amarin sama inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. An gane da kyau, in yaso hukunta al'amari zai ce ma abin kasance ne, sai abin ya ta kasancewa. Har wani mai hikima yana cewa idza ma arada Allahu amran fa innama, idza ma arada Allahu amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. An gane? Yace ma'ana wa idza ma arada Allahu amran, idan Allah ya nufin hukunta wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu, zai ce masa ne kawai kun zamo, fa yakunu, sai ta zamo. Ina fata an gane da kyau. Inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah ya ce misalin halittar Annabi Isa a gurin Allah kamar misalin halittar Annabi Adam ne. Khalaqahu min turabin, ya halicci Annabi Adamu daga turbaya ne, thumma qala lahu kun, sai ya ce mishi zama mutum, fa yakunu, kawai sai gashi ya zama. Ina fata an gane da kyau. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana fahimta. Allah madaukakin sarki ya sa Qur'ani ya cece mu. Sai Allah ya ce sura ta kammala.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد.
Maimaita.
إن إلهكم لواحد. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب.
Wa hifzan.
وحفظا من كل شيطان مارد.
Na'am. A suratu Safat Makkiya. Wannan sura ana kiranta da sunan suratu Safat. Kuma an saukar da ita a garin Makka. Hiya 182 aya. Tana da ayoyi 182. Tana da ayoyi guda 182. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, muhimman abin da sura ke karantarwa, bayanu anna ibadatallahi fil ardi, anna ibadullahi fil ardi, lallai bayin Allah a bayan ƙasa, kal kawakibi fis sama'i, kaman taurari ne a cikin sama, fi zina, wajen ado, wa dar'ul fasad, sannan kuma wajen tunkuɗe ɓanna. Don kun san taurari a sama cikin aikin da suke akwai tunkuɗe ɓanna. An gane da kyau? Wa zuhuru jalalata qadrihim, sannan kuma suna bayyana girman ƙudurar Allah, wa asalati umurihim, da kuma ainihin wato yadda Allah madaukakin sarki yake ainihin gudanar da al'amuran mutane cikin sauƙi, yake gudanar da al'amuran da ke cikin sama da ƙasa cikin sauƙi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko da ke wancan gaba cewa taurari, wato cewa bayin Allah a bayan ƙasa kaman taurari ne a cikin sama wajen ado da wajen tunkuɗe ɓanna. Saboda sun ce khuliqatin nujum li salasin, su taurari, inji Imam Qatada, Allah ya halicce su ne saboda abu uku. Saboda abu nawa?
Uku.
Abu uku. Abu na farko, arjuman lishayatin. An gane da kyau? Shi dar'ul fasad kenan. Abu na biyu, zinatun fis sama. Abu na uku shine alamatun yuhtada biha. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki cewa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Kaga su taurari, wato a cikin dare ana kafa hujja da su a gane inda aka fito da inda za a je ga wanda ya san sirrinsu. Ina fata an gane da kyau. Saboda akwai wanda suna yin gabar ne, duk in ka gansu kawai su gabar suke. Akwai wanda kuma yamma suke, duk in ka gansu tafiya su yamma suke. Ina fata an gane. Akwai wanda kuma sama kawai, sama suke, suna sama ne suna ƙasa.
Wanda wannan sai wanda yake da ilimin wannan janibi. Allah ya sa mu dace. Sannan ya ce kuma su kawa ne a sama. Ce inna zayyana sama'a duniya bi masabiha, mun ƙawata saman duniya da masabi, taurari. Kaga kenan ado ne suke wa sama ko? Sannan kuma inna zayyana sama'a duniya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman, muka sanya su kuma masu jifa ne lishayatin ga shedanu. An gane da kyau? Saboda haka su bayin Allah na ƙwarai haka suke kamar taurari a sama wajen ado. Sannan kuma duk inda ɓanna take suna ƙoƙarin tunkuɗe ta. Malamai kenan, ina fata an gane da kyau. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce Bismillahir rahmanir rahim wasaffati saffa. Ina rantsuwa da mala'iku masu yin sahu sahu sahu, wato suna masu yin sahu sahu. Ko kuma ka ce wasaffati saffa, ina rantsuwa da masu yin sallah sahu sahu. Ai aqsama Allahu ta'ala bil musallin, Allah madaukakin sarki yayi rantsuwa da masu sallah. Yaj'aluna anfusahum fi sufuf, wanda suke sanya kansu a cikin sahu. Wasaf, abin da ake ce masahu, ja'ala shay'a shine sanya abu ala qattin mustaqim, akan wani zane mai kakke. As-safat jam'ul jam', shi safat jam'ul jam'i ne. An gane da kyau? Cikin su jam'i ne kala biyu. Yuqalu ana cewa jama'atun safa, wato jama'a sun yi sahu sahu. Safa sai zama yana ba da ma'anar me? Jam'i. Summa yajma'u ala safat, sannan ya sake shiga kuma as-safat. Fazzajirat, sannan kuma Allah madaukakin sarki yana rantsuwa da azzajirat, wato masu tsawa, masu tsawa zuwa ga mutane, zajiran tsawatarwa. An gane da kyau? Ko kuma ka ce fazzajirat, Allah madaukakin sarki yana rantsuwa da mala'iku waɗanda suke wa girgije tsawa, wato tsawa ko lokacin da suke kaɗa shi. Ina fata an gane da kyau. Duk da malam shi ma'anan ya rinjayar da cewa malamai ne, kamar da a ce ya rinjayar da mutane ne ko? Sai ce fal ulama, wato su ne malamai, allazina yuzajjiruna al-usat, wanda suke tsawatar da masu sabo, wanda suke tsawatar da masu sabo, wa yarfa'unahum anil ma'asi, suna tunkuɗe su daga wannan sabon min zajari ta hanyar tsawon su. Wa huwa daf'u bi quwwa, shine su tunkuɗe mutane da ƙarfi su hana su saba wa Allah. Wa huwa quwwati sauti, shine ƙarfin sauti. Wa zajartal ibla wal ghanama, ana cewa kayi maraƙumi tsawa, wal ghanama da tumakai, idza faza'taha bi sautika, idan ka firgita su da sautinka. An gane da kyau? Fattaliyat, sannan Ubangiji subhanahu wataala sannan suka kasance, sannan kuma masu ainihin wato taliyat, masu karanta ayoyin alqur'ani, ay qira'atul qur'an, wasu masu karatun qur'ani, yatlunahu min Allah, suna karanta shi daga Allah, zikiran, wato tilawa kuwa. Masdarun wato min ma'ana attaliya, wato masdari na attaliyat. Ma'ana kenan idan kun lura da waɗannan ayoyi, Ubangiji ya yi rantsuwa inda mutanen ne da mutane nau'i uku, ko mu ce nau'i ɗaya masu hali uku. An gane da kyau? Hali na farko shine suna sahun sallah. An gane da kyau? Hali na biyu, suna tsawatar wa mutane in sun ga mutane na ɓarna. Hali na uku shine me? Suna tilawan alƙur'ani. Ina fata an gane da kyau. Sai Allah ya rantsuwa da su saboda muhimmancin su. Shi Allah madaukakin sarki yana da iko da zai rantsi akan komai, da zai rantsi da komai. Amma kai idan za ka yi rantsuwa, ba dama ka rantsi da kowa sai da Allah. Ina fata an gane da kyau. Amma shi Allah kaga ya rantsi da mutane da suke yin sahu sahu na sallah saboda muhimmancin su. To shi yasa kaga duk sahun da Allah zai rantsuwa da shi ba zai zama sahu ne irin na yan bid'a ba. Zai zama sahun bid'a ba gaskiya. Dole sai kun yi sahu irin na sunna. An gane da kyau? Yaya ne sahun bid'a yake?
Inda ya kamata ya ci mutum 10 sai ya ci mutum 7.
A'a, tashi za ku tashi ku yi sahun mu gani. Ku sahun mu gani. Ya sahun sunna yake, ya sahun bid'a yake.
Na yan bidiya. Tashi mana.
Tashi.
Gida ba za a haska su ba. A haska su, a haska su.
Kowa ya saka mashi ɗaya ta kalli kudu, ɗaya ta kalli arewa. Kai ma tashi. Suleiman. Kai ma tashi, kai ma tashi. A sahun bid'a muka ce. Sahun bid'a. Kai Suleiman ba kai sahun bid'a ba, fita. Ba kai sahun bid'a ba.
Ai an samu wani ya ɗan
Kai ma duk iya.
Ai an samu ɗaya langabe.
Kai ma baka iya ba. Turo ƙirji ake gaba. Ba da kuma a turo ƙirji ake gaba.
Ɗaya zai ɗan yi gaba ma wani. Ɗaya ma ya ɗan yi gaba. Wani ya ɗaya ci gaba, wani ya Wani zai ɗan matsa da ƙafan shi gaba.
Gaba ɗaya za ta saki jiki.
A haka ma sun zo su.
Na wallahi.
Ai haka ma malam za ta yi gaba.
Kun gane da kyau?
Ai wani sai ya ɗan yi gaba wani ya biyo baya.
Na a kai ba baka iya ba. Baka iya ba.
Ai.
Fita sai an zo sahun sunna za ka yi, kai sunna ka iya.
Ya da ko suke dora kawai za ka.
Na Ibrahim, tashi, tashi mu gani. Ka iya bid'a ko na sunna ka iya? Waye iya yin danga? Tashi ka.
A ne sun daga iya Ibrahim.
A.
Yawa, yawa.
Kafa kawai na ɗauka. Kafa nake ɗauka. Kafa kawai nake ɗauka.
Kun gani ko? Yanzu kun ga nan wurin da suke? Kun ga inda suke ko? Ya za Allah ya rantsuwa da irin wannan sahu? To ku gyara shi ya koma na sunna. Ya koma na sunna.
Wani ya kara.
Dan Allah ya ku gani.
Ya ma fi zumunci.
Ɗauki na sunan.
Ɗauki na sunnan ka.
Ya fi zumunci.
Yanzu kuna ganin an samu wurin da za a ƙara mutum nawa?
Biyu.
Biyu.
Da nan
Eh?
biyu ne naka.
Wurin mutum biyu su kaɗai sun cinye wurin mutum biyu su biyar.
Nan ma za a ƙara gyara shi ma a iya sa mutane.
Su biyar sun cinye wurin mutum biyu. An gane da kyau?
Na'am.
Ina fata an gane. To kaga yanzu misali su mutum biyar sun cinye wurin mutum biyu, in sun kai 10 sun cinye wurin mutum nawa kenan?
Wasu idan suna sallah da su sai ga masu ba sa yi.
To, ya isa ku zauna. Allah ya shirya da mu. To kaga kenan idan a zo za a yi sahu dole a tabbatar da cewa an yi sahu irin sahun da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koya masa sahabbai. Ku duba Muwatta ta Imam Malik. Ya kawo athari daga Abdullah da Umar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan yayi sahun sallah, idan aka yi sahu, yakan nada wakili mai duba masa sahu na ɗaya, sahu na biyu da na uku. Shi zai gyara sahun gaba da kanshi, amma sahu na biyu da na uku sai ya nada wakili ya je ya duba masa ya gyara. Har sai ya zo ya ce masa annas sufufa karistawat, sahu fa sun cika, to sannan sai kabbaran sallah. Da fata an gane da kyau. Kaga kenan irin wannan sahun ne Allah madaukakin sarki ke rantsuwa da shi. Ina fata an fahimta da kyau. Saboda haka ko kai kaɗai kake sallah, kar ka zo ka saki hannu jabari haka ko ka turo ƙirji gaba ka baje kafa haka misali. A kai da zaka tsaya a gaban Allah ya kamata ka tsayawa mai kyau. Ina fata an gane. Ka yi tsayuwar da ya dace da shari'a. Dan kai kanka zaka ji natsuwanka ma ya canja. Ina fata an gane da kyau.
Na'am.
Allah ya sa mu dace. Shine Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wasafati saffa. Ina rantsuwa da sahu sahu, wato ina rantsuwa da masu yin sahu a sallah, wato sahu kuwa. Sannan kuma fazzajirati zajra, sannan su kasance kuma masu yin tsawa ga ainihin masu saban Allah, tsawatarwa. Fattaliyati zikira. Sannan ina rantsuwa da ainihin wato attaliyat, waɗanda suke karatun Alqur'ani, wato karantawa. Me dalilin wannan rantsuwa? Inna ilahakum, lallai Allahnku, lallai abin bautanku, ayyuhan nas, ya ku mutane, allazi yursilu ilaykum bil ilmi, wanda aka aiko shi zuwa gare ku da ilimi, al mushabbahu bin nur, wanda yayi kama da haske, lawahidun. Wannan abin bautan naku ƙwaya ɗaya ne. Wannan abin bautan lawahidun, ƙwaya ɗaya ne. A duniyar sama shi kadai ne, a duniyar ƙasa shi kadai ne. Saboda wannan dalili ne Allah dinga wannan rantsuwa, shi jawabin rantsuwan kawai. Wannan rantsuwoyi da Allah ya ta yi dan ya gaya muku cewa inna ilahakum lawahid, lallai abin bautan ku shi ne ƙwaya ɗaya tak. Na fata an gane da kyau. Shi ne wa? Shi ne Allah. Zai gaya muku ayyukansa. An gane da kyau? Sai ce idan ba ku gane shi ba to ga aikin shi. Sai rabbus samawati wal ard, shi ne ubangijin samai da ƙasai. Wannan ƙasan da kake takawa shi ya yi ta. Wannan saman da ce maka rumfa shi ya yi ta. An gane kuwa? Wa ma bainahuma, sannan duk abin da ke tsakanin sammai da ƙasai din nashi shi yayi nashi. Wa rabbul masharik, kuma shine ubangijin masharik, wato mahuda rana. Shine ubangijin mahuda rana. Ai al magharib, wato shine wato mafada, al magharib li shams, shine wato mafada rana.
Shi yasa a wata aya zaka ji cewa rabbul mashriqi wal maghribi, shine ubangijin mashriq wal maghrib. An gane da kyau ai. A wani wuri sai rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini. An gane? Shine ubangijin mahuda rana biyu, ubangijin mafada rana biyu. Ina fata an gane. Me yake nufi? Shine gabar da yamma, kudu da arewa. Ina fata an gane da kyau. Shine kayan shi ne, shine ubangijin shi, shine abun bautar naku. Ina fata an gane. Da haka dukkan wani abin da ya shafi ibada to shi kadai ake wa. Shi yasa ina mamaki musamman irin abin da ya faru cikin yan kwanakin nan, ana taya ana mutane ne abin kusa mun mamaki yake bani, wai an ce ba za a nemi taimakon kowa ba sai Allah. An gane da kyau? Mutane wasu rikici, wai za a ce ba za a nemi taimakon manzon Allah ba. Ana gaya muku idan an shiga musifa Allah kadai ake kira. Ina fata an gane da kyau. Shi annabin ne ya ce shi Allah kawai za ku kira.
Shi ne ke da iko.
Shi annabin ne ya koya muku Allah za ku kira.
Shi yake da iko.
In ku kira shi wallahi tallahi kun saba mishi, kun saba mishi, kun saba ma Allah.
Insha Allah.
Ina fata an gane da kyau. Balle kuma ku je ku kira wani wanda shi ko shi ba kowa ba ne ba ma auren Allah subhanahu wataala.
Ba shi da sharwa shi da
Ina fata an gane da kyau. Ni abin ya bani mamaki ne saboda wasu karatuttuka ne wanda mu an yi ta mana muna yara duk mun haddace shi, mun ɗauka ma wuce wurin ai.
Na da saura.
Ni ban taɓa tunanin wai akwai sauran masu tunanin masu ma wannan tunanin.
Karam kalla. Ka san Malam Yusuf, Malam Tijjani Yusuf Guruntum. Ya ce tab ashe akwai sauran aiki a gun malamai.
Wallahi da sauran aiki. Mu mun ɗauka wuce wurin ne aiki.
Wallahi
Yanzu misali ayoyin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama lokacin da aka tafi Badar, da aka je Badar, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya hango kuran da ke gaban su ya tabbatar da cewa akwai matsala, dole sai an nemi taimakon Allah, in ba Allah ba mai kawo ɗauki.
matsala.
Annabi sallallahu alaihi wasallam hannu ya daga yana addu'a, Allahumma munzil kitab wa mujriyas sahab wa hazim al azab ihzimhum wansurna alaihim. Ina fata an gane annabin da kanshi yana Allahumma anjuz ma wa'atani, Allahumma anjuz ma wa'atani, alƙawarin da kai mun Allah zartar mu, alƙawarin da kai mun na ba nasara Allah zartar mu.
Sallallahu amin. Amin.
Allahumma in tulik hadhihi isaba la tuqbal fil ard, ya Allah in ka bari aka hallaka wannan al'umma shikenan ba za a sake bauta ba a bayan ƙasa.
Allah.
La ilaha
Abubakar ya ce tun da nake ban taɓa ganin wani mai addu'a yana addu'a ba irin yadda na ga annabi na addu'a ya ranar Badar.
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda tsaban addu'a mayafin da ya ba sai da ya faɗi.
Insha Allah an ce shi ne.
Ko matsala.
Ina fata an gane da kyau. Ashe kaga shi annabin ya koya muku idan buƙata ta zo wajen wa ake komawa.
Allah.
Wa ya koya muku wannan?
Allah.
Idan kuka ƙi yin wannan kuje kuna kiran shi, shi kuka yi wa da'a?
Mun yi Allah da hawa nan.
Amman yujibul mudarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum Allah. Ubangiji ce amman yujibul mudarra iza da'a, yanzu wanda ke ansa addu'an wanda ya shiga cikin tsananin buƙata, ya shiga cikin kunci, ya roƙe shi ansa addu'ansa. Wanda kuma idan kun shiga cikin damuwa ku roƙe shi ya yi muku damuwa. Kuma shi ne ya sanya ku kalifofi a bayan ƙasa. Ai da ba ku ba ne kuke rayuwa a wannan masallacin, ko ku ne?
Ba mu ne ba. Ya ba mu zo ba.
Ba ku ba ne kuke rayuwa a garin, ko ku ne?
Ba mu ne.
Yanzu kuma gashi ku ne. Shi Allah shi ne zai yi wa'ancan a hankali a hankali ya zama yau ku ne, kuma yau da kullum ma zai zare ku ya kawo su.
Insha Allah.
Yanzu Allah da yake wannan a ilahun ma Allah, yanzu akwai wani abin bauta tare da wannan Allah?
Babu la sai shi kadai la sharika la. Ba shi da abokin tarayya.
Ba shi ne ya ce Allah madaukakin sarki cikin Baqara, suratul Baqara yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa ya koya muku wannan? Annabin na daki fitilla ta taso, hadisi na cikin Muwatta. Iska Aisha suna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai iska ta taso, fitilla kuma a ci balbal ne, sai iskan ta hura fitilla, sai manzon Allah ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha ta ce ya Rasulullahi fitillan ma sai mata inna lillahi. Me ya ce mata? Yace kullu ma asa al mu'min fa huwa musiba. Ai duk abin da ya batar mummuni musiba ne. Na fata an gane da kyau. Idh tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin. Lokacin da kuke neman agaji na Ubangiji, agaji kuke neman na Ubangiji, Ubangiji ce zan kara muku da mala'ika 1000. A yaƙin Badar, ina fata an gane da kyau. Duk waɗannan damuwoyi Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi ya koya muku, ya ce maka ma idza sa'alta fas'alillah, idan ka tashi roƙo ka roƙe ni. Haka ya ce muku? Me ya ce muku? Idza sa'alta fas'alillah.
Wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka roƙo, roƙi Allah. In zaka nemi taimako, nemi taimakon Allah. Duk wannan annabi na so ya alakanta ku da Allah kai tsaye, saboda shine yake da abin da duk kuke buƙata. Ina fata ni abin ya bani mamaki.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam.
Wanda kuma suke yin can su ce Allah, Allah dan son da kake ma manzanka ka taimake ni ka biya mana buƙatuwa kuma fa. Sun kira Allah ne.
Idan ka roƙi Allah kenan, a ka roƙi manzo Allah kenan, ba ka roƙa.
A'a. Allah.
Ina fata an gane da kyau.
Wannan ba ma
Eh.
Saboda haka duk da haka abin da ya fi dacewa shine ka yi aiki mai kyau ka roƙi Allah da shi. Shi annabi haka ya koya maka. Ka yi aiki mai kyau sai ka yi tawassuli da wannan aikin nan ka roƙi Allah. Ina fata an gane da kyau.
Ka san malam suna kawo shubuha cewa Allah ya ce atiullaha wa atiur rasul. Allah ma ya goma kanshi da manzon Allah. Ta yaya za a kai ka raba tsakanin manzon Allah da Allah?
Shi ne raba. Ai da ya ce adi'ullah kawai sai ya shiru. Shi ne ya raba ai. Ya ce adi'ullah sai ce adi'ur rasul. Na ce shi ya raba. Saboda ai matsayin Allah, haƙƙin Allah daban ne, haƙƙin manzon Allah daban ne. Ina fata an gane da kyau. Ɗaukan haƙƙin Allah ka bawa manzon Allah zalunci ne, shirka ce. Ina fata an fahimta da kyau. Yadda ya zama dole ka kaɗaita Allah da bauta, haka ya zama dole ka kaɗaita manzon Allah da biyayya.
Allah gabata ga wannan maganar ma na mutane uku masu tafiya ɗin nan wanda dutse ya gangaro musu.
Ƙwarai kuwa. Ai kisan za ta cinye wani lokaci ne, shi yasa ban kawo ta.
Ga wa kai wannan kisa ne. To kowane ma ya san mutane bayan dinga
Ina fata an fahimta.
Ana kowa ya ce qul Allah aw Rahman.
Eh, qul Allah haka ya ce. Allah ce kul ga ya musu udu Allah in kun zo addu'a ku roƙi mai wannan sunan. Ku roƙe shi da wannan sunan Allah. A wiji Rahman ko kuma ku roƙi Ar-Rahman. Ba annabin ba ne Allah ce mishi ga ya musu haka?
Su wannan masu media da ke ta watsa wannan magana wannan mutumin malamin ina jin sa a kan wannan.
Ha? To saboda haka muna kira ga ƴan uwa, wannan matsalar matsala ce da na rantse muku da Allah ba ka isa ka samu wani Ahlus sunna ƙwaya ɗaya a duniya da yake da saɓani akan ta.
Wannan kai lafiya.
Ba wani Ahlus sunna da zai taimake ka ƙwaya ɗaya akan wannan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙwaya ɗaya ba ka samu ba.
Na duk sun
Matsalan aqida ne, duka aqida mu iri ɗaya ne.
da wani malaman.
Duk inda Ahlus sunna yake a duniya, ba wai Najeriya ba, duk duniyar Ahlus sunna akan wannan ba za ka samu saɓani da su.
Wani malami ne ɗaya shi ma sun taso musu amma.
Ina fata an gane da kyau. Saboda haka kar ka taɓa tunanin wannan matsalar matsala ce da wai akwai sauƙi a cikin ta, ba. Ina fata an gane da kyau. Da haka dole ne mu gaya muku gaskiya, a tsaya kawai abautawa Allah shi kadai. Shi yasa ku ga Ubangiji ya wannan rantsuwan wasafati saffa fazzajirati zajra fataliyati zikra, sai ce inna ilahakum abin bautan ku ƙwaya ɗaya ne. Duk abin da yake sunan shi ibada shi kadai za a yi wa. Idan ka ɗauki wannan ibadar ka ɗaura ta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, zalunci ka yi, domin ba haƙƙin manzon Allah ba ne, haƙƙin Allah ne ka ba wa manzon Allah. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala da ya dinga wannan rantsuwa ya nuna mana, ya kawo inna na taukidi wanda shine jawabul qasmi din can. Inna ilahakum lawahid, lallai Ubangijinku shine ƙwaya ɗaya. Idan ba ku gane ba, idan ba ku gane cewa wannan Ubangiji ba ku gane shi ba, sai ya ce muku rabbul mashriqi, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariqi. Shine ubangijin sammai da ƙasai da duk abin da ke tsakaninsu, kuma shine ubangijin wato mahuda rana.
Malam, assalamu alaikum. Wanda suke rantsuwa da annabi ba.
Na?
Wanda suke rantsuwa da annabi, na rantse da annabi.
Wai rantsuwa da annabi ba daidai ba ne, ba a rantsuwa da annabi, saboda shi rantsuwa kana yi rantsuwa ne da abin da ba abin da ya kai shi girma a gurinka. An gane kuwa? Shi sa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kansa yake cewa man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai yi rantsuwa ko ya rantsi da Allah ko ya shiru. Kuma annabin ne ya koya maka wannan, ai bai ce ka rantsi da shi ba misali.
Ce ba.
Allah ya shirye da mu.
Allah shari.
Saboda haka muna jan hankali.
Shi ma ya fita.
You know?
Shi ya fita.
Ya fitan
Wannan matsalan ku kuna ɗaukar ta da sauƙi ne.
Ya kai ne babba ne.
Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wannan bautan da aka rinka mishi in za su faɗi su kira sunan shi, in suna da buƙata su kira sunan shi, wannan abin sai Allah ya tsike shi ran tashin kiyama.
Insha Allah.
Ku karanta suratul An'am. Ko? Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, an'am ce ko? A anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Me zai ce? Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultu faqad alimta. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim. Falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ina fata an gane. Allah zai ce mishi kai ka sa su, ka ce su bauta maka da kai da mahaifiyanka su ƙyale ni.
Annabi Isa. Mala'iku na ce mun karanta ran. Eh? Wa yawma nahshuruhum jami'an summa naqulu lil mala'ikati. Allah ya ce su fa. A ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun? Ku ne wa'annan suke bauta ma?
قل ادعوا الذين زعمتم
Me za su ce? Subhanak. Allah tsarki ya tabbata gare ka. Allah tsarki ya tabbata gare ka. Mu ba su bauta mana ba, kanu bal kanu aljanu su bauta mana.
يعبدون
Ko su bauta mana. Mala'iku su fitar da kansu. Ina fata an gane da kyau. Allah ya shirye da mu. Haka duk abin da yake nau'i ne na ibada a aqida ta Ahlus sunna wal jama'a ba a yin ta ga kowa sai ga Allah.
Insha Allah.
Ina fata an gane da kyau. Saboda shi matsalar idan ka ɗauke ta ka je ka kai ta ga wani Allah, in ka mutu haka in ka shiga wuta ba za ka fita ba ne. Shi yasa kuma ba sa yin sauƙi akan ta. Duk abin da in ya kai ka wuta ba za ka fita ba, ba daidai ba ne kuma a ɗaga ma kafa akan ta.
Ba za a yi. Bai dace.
Gara a nuna maka in za ka yi faɗa, ka yi faɗa da hujja. Ina fata an gane da kyau.
Insha Allah.
In za ka ƙi, ka ƙi da hujja, amma dai an nuna maka kuma ka gane ka ƙi bi.
Ya halika man halaka an bayyana. Ya halika man halaka an bayyana.
Liyahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyina. Allah ka sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Su ma kansu masu yin wannan da'awa din cewa wannan abun kuskure ne. Su ma kansu suna son annabi ne akan ƙarya.
Shi ne magana.
Sabida ai su duk addu'a ma idan aka yi cikin sharuɗan addu'a ta ansa a wurinsu sai an karanta salatul fati. Ita kuma salatul fati ɗin nan an sauko Muhammadu Bakari ne.
Ƙwarai kuwa.
Kowa ya sani an sauko Muhammadu Bakari ne.
Ba kuma annabi ne. Insha Allah.
Sannan kuma an sauko da Annabi sallallahu alaihi Qur'ani ne.
Ba fa an sauka mashi ba, ya zo da
Ya zo da ita kai.
an sauka mashi.
Yawa yadda suke riyawa sun ce an sauka an kawo mishi ne.
Ya zo da ita ne.
Sannan shi kuma Annabi sallallahu an sauka mai da Alqur'ani. Kaga kenan shi su wa'annan su suna da abokin takarawa ga Annabi.
Su ma suna bambanta
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
a ce a yi salatin annabi kuma sai a ce a yi salatin fati.
Eh.
Kaga na annabin daban ne, wancan daban.
To amma har da haka ana karanta musu ana ƙyale su.
Eh, to ai salatin annabi.
Amma su kuma suna ƙoƙarin sai sun gwamu wannan alakan da wancan.
Salatin annabi ma sun kawo ta ne dan salatin su mutane.
Allah ya shirye da mu.
Malam.
So muna fata dai
Allah shi kare mu.
a yi ƙoƙari a gyara wannan babin. Matsala ce wanda take matsala ce take da alaka da tsakanin bawa da Allah kai tsaye.
Allah ya ba mu. Allah ya ba mu.
Idan kai da wani shiga tsakaninka da Allah, to wuta zaka tafi.
Shirka ne.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariq lamma aqsama bil musallina, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala, okay, ban karasa sharhin wancan ayan ba ko? Rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariq, ay al magharib, wato shine wato ma mafada rana, magharibu lishamsi shine mafada rana, allati tastamiddu minha an-nujum, wanda daga can ne taurari suke ainihin daskono hasken su. Su hasken taurari suna samo shi ne daga hasken rana. Kun gane kuwa?
Na'am.
Taurari suna samun hasken su ne daga hasken rana.
Rana.
A wani lokaci.
Ko da yaushe. Wal kawakib, wato da ainihin taurari, dau'uha, wato hasken su, mislu ma yastamiddu ulama ilmuhum min al anbiya, kamar yadda malamai suke daskono hasken ilimin su daga annabawa. An gane da kyau? Duk wani malamin Allah daga ina yake ɗauko ilimi? Ilimin sa asali daga alkitabu wa sunna. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka kamar yadda malamai suke ɗaskono ilimi daga annabawa, haka nan su ma taurari suke ɗaskono hasken su daga me? Daga ainihin wata. Almushabbihina bi shams. Saboda haka su annabawa an kamanta su da rana. Laha kulla yawmin min ayyami sana. Saboda kullun tana nan iyaka kwanakin shekara. Mashriq wa maghrib. Tana da akwai da take tasowa, akwai da take fadawa. Ina to shi ma malami haka kullun akwai da yake zuwa ya koyi, akwai da yake zuwa ya Ina kullun kwanan duniya akwai inda yake ɗauko ilimi.
Mai karantarwa.
Ina fata an gane da kyau. Wannan ilimin da kake ɗaukowa asalin shi daga waye?
Ga Allah ne.
Daga Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallam. Lamma aka sama bil musallin, yayin da Allah ya rantsuwa da masu sallah, wal ulama, ya rantsuwa da malamai azzajirina fil ardi, masu yin tsawa wato ainihin a bayan ƙasa, war rusuli, sannan kuma manzannin Allah, shabbahum bi shamsi, sai ya kamanta su da rana, wal ulama'u, su kuma malamai, bin nujum, aka manta su da taurari, fi sama'i, a cikin sama, lizina, saboda su taurari suna ma duniya ado. To haka malamai suke, malamai ado ne a cikin al'umma. Ina fata an gane da kyau.
Ta
Ado ne malamai a cikin, in kun rasa su zero kenan.
a'a. Duhu.
An gane da kyau. Wa tardu shayatin, sannan kuma su taurari kun ga mun ce ana kore me? Shaidanu ko in za su yi satan ji zuwa sama. To su ko malamai aikin su shine su ainihin kore dukkan wani wanda ya zo da taɓa nan.
Insha Allah.
Ina fata an gane da kyau. Su kore shi da hujja da dalili. Faqala, sai Allah ya ce inna zayyana sama a duniya, lalle mu mun ƙawata saman duniya, alqurba min ahli al-ardi, wanda take da ainihin kusanci da ƙasa, bi zinatil kawakib, wato da ainihin hasken taurari, ai bi dau'iha, da hasken su, da haskenta, ai Aw biha, ko kuma da ita, bi tanwini zinati zina, wato ana yi ma zina ɗin nan tanwini, bi zinatinil kawakib. Kama ba'dahu badalun ay al-muzayyana lil kawakib. Wa quri'a bil idafati lil bayan, ana karanta shi kuma ay idafan shi lil bayan, ashe bi zinatil kawakibi. An gane da kyau? An yi ya zama mudafun kenan mudafun ilayhi. Wa hifzan, sannan kuma su taurarin nan ana mai da su wato abin tsaro, mansuba bi fi'lin muqaddar, wato an masa nasaba ne ce hifzan da wani fi'ili wanda ake kaddarawa. Ai hafiznaha, wato mun tsare ta, mun tsare, mun tsare ta a bishubi da taurari, min kulli shaytanin mari, daga kowane shaytani wanda yake kangararre, ai atin kangararre, ai kharijun an da'a, wanda ya fita daga yin da'a ga Allah. Sai ce
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب.
Na'am.
بل عجبت ويسخرون.
Wani abu ne nake tunawa shine ya bani dariya. Wai wasu yan bid'a sun yi karan Ahlus sunna, wai a daina ce musu yan bid'a kuma a daina ce musu mushrikai. Kun ga ni kun samun dariya ya bani? Kun san dalili? Saboda tsaban zalunci ba. Mutum sai mutum ya dubi idan ka sai ce ma kai makiyin annabi ne, tsaban zalunci, kuma zuciyar shi bata yarda da abin da ya faɗa ba. Kawai dan ta more.
Kuma kai haƙuri.
Kai haƙuri. Kai ba kai karan shi ba kuma. An gane da kyau ai. Ko kuma mutum ya yi bid'a ba za ka ce mai dan bid'a ba misali. Ai mu ba wai muna cewa duk wanda ya bid'a mu ko yana da awon sunna mu a wurin dan bid'a ne.
Ɗan bid'a ne ya wuce.
An gane da kyau? Duk wanda ya shirka mu a gurin mu ai mushriki ne ko An gane da kyau?
Insha Allah. Mushriki ne ko Ahlus sunna.
Ko wai na shugaban yaran nan.
Saboda haka ko shi ne ma shugaban izalan.
Ya wuce.
In ya je ya shirka mu a wurin mu mushriki ne.
Akramaka Allah.
Ina fata an gane da kyau.
Ai su ba haka suke dubawa bai. Su in a ce dan bid'a su kaɗan kawai da su aiki.
Eh. To kaga su suna jin su ake.
Amma ka ce ko da wani a cikin Ahlus sunna yana bid'a ba sa yarda da wannan.
Ni yanzu kaga duk zagin da ake ce makiya annabi ne, ni ban taba jin da ni ake yi ba.
Ƙwarai.
Ni ban taba jin da ni ake yi ba. Dan ni na yi imani da Allah ne ba makiyin annabi ba ne.
Ƙwarai ƙwarai.
Inda ina kin annabin kullum ni kenan karantar da maganar shi, in ce ai mishi da'a, ai mishi ku bi shi, bin shi ne mafita, makiyin shi kuma ni.
A ina.
Ah, shi saboda haka lokacin da kace makiya annabi ni na cire kaina a ciki.
Ba zai yiwu ba. Insha Allah.
Ƙwarai.
Ina fata an gane kyau.
Malam, su abin da suke so salatin annabi ko kamar wanda muke yi. Kaga su suna yin nasu, su suna yi ganda kai ne suna kiran shi. To hakan da suka ba ahli suna baya wannan, sai su ce ai ahli suna makiyin annabi ne.
Sun raina shi.
Bai baya ma annabi salati.
Sun raina shi.
Ko ba ka ba?
Mu kaga kuskure ne. Mu abin da muka ce shine abin da yake haƙƙin Allah ne a barwa Allah, haƙƙin manzon Allah kar a haɗa shi da kowa a haƙƙinsa. Ina fata an gane. Allah ya shirye da mu.
Malam, na fahimta babu wasu mutane da ake keɓance sace waɗannan 'yan bidiya ne, duk wanda ya bidiya kawai ɗan bidiya ne.
Kawai mu shi ne abin da muke cewa.
Shi ne magana.
Mu ba mu ce ga wasu wanda lallai lallai su ne yan bid'a ba. Mu duk wanda ya bid'a kawai shi ne dan bid'a.
Ƙwarai ƙwarai. Wanda ya shirka ya shirka.
Sawa'un ko da dan ko mun izalan shi ko mun da awan sunna shi.
Su matsalar ta fi a ɓangaren su ne.
Aka ba wani muka masa
To
Shi za su yi kallon kawai.
ba wani ahli suna baya ma annabi salati.
sai a kasa faɗa misali.
Kowane rana in dai ahli suna suna ma annabi salati.
Ina fata an gane kyau. Wanda ya yi shirka kuma mushriki ne.
Ƙwarai.
Ina fata an gane kyau. Ba ruwanmu da wai izalan shi da awar izalan shi. Saboda haka ita izala faɗa take da bid'a kuma faɗa take da shirka.
Akar makalla.
Idan kuma ka je kai ko ɗanta ne kai sunanka me?
Akar makalla.
Mushriki, sunanka dan bid'a. Saboda haka cewa wai kar a daina ce maka dan bid'a ko a daina ce maka mushriki, to ka daina mana.
Kai ka cire kanka.
Akar makalla.
Ka cire kanka.
Akwai abubuwan da ke faruwa ne. Ba za ka taɓa ganin ɗan daudu ko boka ko harkan irin shargallan nan a cikin yan izala ko Ahlus sunna ba. Duk wani iyayen suna zuwa masallacin su ne, duk iskar a ta suke yi. To shi sa su kansu sai da kansu ba.
To akwai wani abokinmu, bari in gaya maka. Yana da wata ƙanwa kuma tana da harkan karuwanci haka.
Subhanallah.
An gane da kyau? Sai ya ce ta zauna ta yi istibra'i, shi kuma zai nemi mata miji, ta ce ita ba ta auren izala ba. Karo ba. Ta ba ta auren izala. Shi
Sai takura. Ba za ta gaza ba.
ya fata an gane da kyau.
Sai takura.
Saboda zai takura ta misali.
Za ta ji ayoyi ko?
Saboda idan ta aure shi ai kaga zai ƙoƙarin nuna mata daidai da dora ta akan me?
Da
Akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ta amfana.
Dan ta amfana ta rayuwa mai kyau.
Yawwa.
Allah ya shirye da mu. Saboda haka mu lokacin da kaji mun ce dan bid'a, to muna nufin duk wanda yi.
Insha Allah.
In kaji mun ce mushriki, muna nufin duk wanda yi shirka.
Ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
Saboda haka kai ko lokacin da kaje ka ce makiya annabi, ni ba da ni kake ba.
Ƙwarai ƙwarai.
Ni ba taba jin ni kake ba.
Saura minti uku za ka tambaya.
Allah ya shirye da mu.
Kaga kar ka taba tunanin wani ya ce wai makiya annabi, kar ka taba tunanin da kai yake. A ba da kai yake ba. Shi na yi da makiya annabi ne. Kai kana kiyayyen annabi ka zo nan? A'a.
Wala ai suna tunanin duk wanda baya maulidi ai shine maƙiyin annabi.
To kaga zalunci kenan. Kaga wannan zalunci kenan. Ina fata an gane. Maulidi kan ni ba zan ba. Ko ba haka ba. Amma kuma ba wanda ya fi ni son annabi, ni ban san shi ba. A yanzu ni ban san wanda ya fi ni son manzon Allah ba. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda kaunansa ce ta sa ba ranar da za ta fito ta fada ban koya cikin maganarsa ko ban koya ba. An gane da kyau? Saboda haka ma mafi yawan researching ɗina ya shafi ma ɓangaren hadisin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Sai wani ɓangare na tafsirin littafin Allah. In ba don son annabin ba, ina so in bi shi sau da kafa saboda in samu in bi shi ranar tashin kiyama in ci arziki mu tsira. Kana ganin zan yi ne? Ai akwai wanda za a je a more. Allah ya samu dace.
Salamu alaikum, malam. Salamu alaikum.
Ai haƙuri, bari mu karasa wannan ayan saboda lokaci. Inna zayyana sama'a duniya, lalle mun ƙawata saman duniya bi zinatil kawakib, da hasken taurari. Yadda aka ƙawata duniya da hasken taurari, to haka Allah madaukakin sarki ya ƙawata duniya da hasken malamai. Ina fata an gane da kyau. Kamar yadda taurari suna ɗaskoro hasken su ne daga hasken rana, to haka nan su kuma malamai su kuma suna ɗaskoro hasken su ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ina fata an gane da kyau. Sannan kuma su taurarin nan wa hifzan min kulli shaytanin mari, muna tsarewa da su, ma'ana muna yin amfani da taurarin nan wajen tsare sama ko tsare maganar Allah min kulli shaytanin maridin, daga kowane shaytan wanda yake kangararre. Ina fata an gane da kyau. Sai Allah madaukakin sarki ce la yasma'una ila al-mala'ika. Saboda yin lokaci ne ya kamata mu sa insha Allah sai mu koma wancan ayan ta baya. Allah ya samu dace.
Eh, malam, bari tambaya.
Malam, akwai tambaya.
Bara ansa wannan ya riga ka. Wannan ya riga ka, bara ansa.
Malam, assalamu alaikum.
Ko gari zai waye sai an insha Allah.
Zuwa ga malam. Allah ya ƙara ma malam lafiya da imani. Kuma Allah ya sa malam a aljannan Firdausi tare da alaramma da iyayenku baki ɗaya.
Amin. Amin.
Da kuma shi mai rubutu da sauran kuma masu sauraro.
A hadda shi mana, hadda shi.
Tambaya na shine bayan malam, bayan gama sallan farilla, bayan kayi azkar, shin ya halatta ka yi addu'an matsala ko kuma sai dai ka yi addu'an ibada?
Wallahu alam. Ina fata an gane. Shi dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama idan yayi idan da sallan farilla to yana yin du'a ibada ne. Saboda sai dai kamar da Ibn al-Qayyim ya bayani cewa idan shi yana ganin ba zai zama laifi ba idan mutum ya yi du'a matsala bayan du'a ibada. Saboda ita sallah da ka ce assalamu alaikum to ka gama ta.
Na'am.
Du'a ibada din ya ce wata sabuwar ibada ce. Ina fata an gane da kyau. Wata sabuwar ibada ce kake yi bayan kammala sallan farilla. To sai kai tawassuli da du'a ibada, sai kai du'a matsala. Sai yana ganin sai dai haka mutum zai yi. An gane da kyau? Shi kaji dan gaban da ya dan ba da haske kenan. Sai dai in za ka yi tawassuli da du'a ibada din kai du'a matsala. Ina fata an gane, amma in ba haka ba annabi du'a ibada yake yi bayan sallaman farilla. Wallahu a'lam.
Kenan mutum babu dama ce Allah ka ban kaza, ka ban kaza.
Ai ana yi a sujada ne wannan akar makalla. Ai ana yi a sujada duk abin da kake so ka roƙa. Ƙwarai kuwa, ba kitabun da annabi ya ce ba, ammar ruku'a fa'azimu fihi rabba. Idan kun yi ruku'u ku ta girmama Allah. Ku ta subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Ko subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li. An gane da kyau ai. Ko sauran askar din da suka inganta daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sai ce wa amma sujuda. Amma kaga da kai sujada waje ta hidu fi du'a, ku dage da addu'a kawai. Ina fata an gane. Haka duk wani abin da kake buƙata ka roka na ni'imar duniya da lahira wanda kake nema a gurin Allah a cikin sujada ake yi, wallahu a'lam.
Ya, malam. Ana ƙara masu ke dangane da zaman tahiya. Wai kana zaman tahiya sai hamma ta zo ma. Da wannan hannun za ka yi haka koko?
Da hannun dama ne. Hannun dama za ka sa ka rufe bakin. Hannun dama za ka sa ka rufe bakin. In ka rufe bakin ne sai ka mai da shi kuma.
Wannan wannan a ƙara samun ƙara mana haske. Wai da kamar haka zaman tahiya, wai wasu sun ce wai haka babu kyau.
A zaman tahiya?
Eh, wai sai dai ka haka.
Eh, zaman tahiya annabi baya irin wancan na farko, irin haka yake a zaman tahiyan farko.
Wannan ma ya murɗe kafan shi ne, wannan ma murɗawa yayi.
Ina wai na mai da ake mana wannan zaman da ka gani annabi yakan yi shi a tsakanin sujada da sujada ne.
Biyo baya ne.
Wannan shine tahiyan farko. Tahiyan farko. Ba haka wani.
Kuma shi zaman tayyan farko.
Tahiyan farko ba tahiya na biyu ba. Yawwa. Wannan shi zaman ake a tahiyan farko. An gane da kyau? A tahiya na biyu kuma sai ya ɗaya.
Sallama kuma yawancin
Ka gane da kyau? Wannan a tahiyan ƙarshe haka annabi yake yi. A tahiya na farko, tahiyan farko kuma
To tsakanin sujada da sujada
shine sai wancan wanda ya fara yi.
Kafan gyalan
Sai ma ku duba akwai kurakurai a nan wurin da yawa.
Malam, tsakanin sujada da sujada na ce tare wannan.
Eh. Yau tsakanin sujada da sujada ba.
Ya ya kafa ta.
In ka taso ka
Kai kana zama ga guri ne.
Gyara mishi, gyara mishi.
Kafa ya
To kai
Ai sai da nuna mishi da zai yi kawai.
A'a, ba haka ba ne. Ba haka ba ne.
Ka gane? Ka ga yadda za ka yi ita wannan kafa, ita wannan kafa haka za ka yi mata haka. Ka gani haka? Sai ka yi haka. Ka gane? Ita wannan za ka mata haka. Yawwa, haka. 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 Haka.
Ya yi ko?
Yayi malam can wajen gina
Wannan a tahiyan farko kenan. A tahiyan farko kenan. Tahiya na biyu kuma ba. Cuso ɗaya kafan da yi wannan su.
Wai kai sallama.
Zauna a ƙasa.
Kakan su za ka zauna ba gaba ga guri ba.
Saboda wannan signing ne duk wanda ya zo ya ganka.
Assalamu alaikum. Ya san sai dai shi wurin hamman shi haka ya ce ake yi.
Ya san abin da kake
Na ce saddafa haka yake.
Shi wurin hamman haka shi yake nuna haka ake yi.
Hannun dama ba.
Hannun dama. A'a.
A yanzu ya ma ana cewa la ilaha illallah.
A'a, ba a cewa. Haka ake ko a rufe baki.
Eh, rufe baki ne.
Ka gane? Saboda ba a so ka buɗe baki.
Abin da kai
In na hagu ne kuma zai ka juya ko malam?
Na?
haka ya dace.
In na hagu ne.
Haka suke ce.
Mutum ya tambaya abin da bai sani ba.
Idan na hagu ne kuma aka ce haka.
Allah ya sa mu dace. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da wannan zama, muna roƙonka ya Allah ka buɗa mana. Ya Allah ka buɗa mana. Ya Allah ka buɗa mana. Ya Allah, muna roƙonka iyayenmu da malumanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka yafa kurakuransu. Allah ka yi musu tukuici da gidan aljannan firdaus. Allah, waɗanda muke tare da su Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Allah ka sa mu zama sanyin ido gare su. Allah, zuriyar mu Allah ka yi musu albarka. Allah, zuriyar mu Allah ka yi musu albarka. Allah, zuriyar mu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah ka hada mu da su a gidan aljannan firdaus. Ya Allah, wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah, wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Ya Allah ka amintar da mu a cikin wannan ƙasa mai albarka. Allah, muna roƙonka wannan shugabanni da muka zaɓa sababbi, muna roƙonka ya Ubangiji za a rantsar da su ko nan ba tare da wani lokaci ba, wani daɗewa ba. Muna tawassuli da wannan zama a wannan wata mai albarka, a wannan dare na daren 21. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama, muna roƙonka Allah ka ɗaura su akan daidai. Allah ka jagoranci lamarinsu. Allah ka jagoranci lamarinsu. Allah ka haɗa kawunansu. Allah ka ba su mashawarta na gari. Allah ka ba su mashawarta na gari. Ya Allah, duk abin da zai zama maslaha ga wannan ƙasa da wannan jiha Allah ka ɗaura su akai. Allah, duk abin da kasancewa zai zama maslaha ga wannan ƙasa da wannan jiha Allah ka ɗaura su akai. Allah, dukkan abin da kasancewa zai zama matsala ga wannan al'umma muna roƙonka Allah ka haska musu. Allah ka ba su iko a gyara. Allah, muna roƙonka ka shiga da mu cikin aljannar firdaus. Ya Allah ka shiga da mu cikin aljannar firdaus. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.